Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a da kuke gani, wannan al'umma da muke tare da su, wato membobi ne na Kafilatul Muhabba, wace a duk shekara lokacin da ake celebrating din Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukan zo, al'adar mu ce mu zo asibiti domin ba da tallafi wa majinyata, domin saka su murmushi, su ma su yi nasu maulidin a inda suke. So wannan shine hadafin zuwan mu wannan asibiti, domin kawo musu ziyara da ba su dan tallafi gwargwadon abin da Allah ya hore mana. So yanzu insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu shiga ciki domin mu aiwatar da abin da ya kawo mu. Ku biyo mu mu je. Assalamu alaikum.
عذابم بدست رسول الله، رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام alaikum ورحمة الله. A madadin wannan mu'assasa ta Kafilatul Muhabba Gombe State, Gombe Local Government Branch, Gombe State, wanda ta shirya kawo wannan ziyara wannan babban asibiti na garin Gombe, Gombe Specialist Hospital, wanda ta take da ayyuka kala-kala a cikin rayuwar taimakawa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ita wannan mu'assasa ta Kafilatul Muhabba an assasa ta ne a bisa turbar ta yaya ɗan adam zai taimaki al'ummar annabi da kuma manufar yaɗa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakanin al'ummar manzon Allah. Wanda ya assasa wannan mu'assasa shine Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Makari, wanda yake shine babban limamin masallacin ƙasa da yake Abuja, wanda ya assasa ta ne saboda a zakarar da mutane, a tunatar da su akwai wani abubuwa da ya kamata su iya yi wa kansu ba tare da dogaro da sai wani ya shigo ya taimake su ba. Wanda wannan mu'assasa tana amfanar da mutane ta hanyoyi da dama, da kuma tana da wasu ayyuka da ta sharɗanta wa kanta. Kamar misali, tana da ayyuka daban-daban. Daga cikin ayyukanta shine idan watan Ramadan ta zo ta a azumi kenan, tana shirya ciyar da bayin Allah saboda a taimaki al'ummar musulmi da gwargwadon abun da Allah ya hore. Sannan idan watan Maulidi ya zo shi, tana shirya irin wannan ziyara na a zo a ga marasa lafiya, a gaishe su, a tallafa musu da abun da Allah ya hore mana. Sannan idan bayan a cikin watan Maulidin still tana shirya entertaining na marayu, ta wanda za ta ɗiba yara marayu ta kai su guraren shaƙatawa wanda don su ji daɗi, ta faranta musu rai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda still a cikin watan nan wasu ana iya zuwa prison saboda a taimaki al'ummar da suke ciki, wanda hali ne ya kai su, ba wai aikata laifi ne babba wanda ya kai su ba, a taimake su da iya abun da Allah ya hore na a yi free ɗinsu a free as inmates. Sannan a cikin ayyukanta akwai kula da muhalli, wanda an sani kula da muhalli yana da matuƙar tasiri a rayuwarmu. To tana kula da muhalli gurin dashe-dashen bishiyoyi, gurin share maƙabartu, gurin share magudanan ruwa. A cikin watan June, July take yin wannan abu. Sannan daga cikin ayyukan ƙafila tana tufatar da mutane da gwargwadon abun da Allah ya hore mata, tsoffin kaya ne, sabbin kaya ne, kayan sanyi ne, wanda take yin shi Disamba, January. To ayyukan ƙafila suna nan daban-daban. Daga cikin ayyukan ƙafila shine muka zo mu gabatar da wani babban aiki daga cikin aikinta, wanda aiki ne mafi muhimmanci a cikin ayyukan ƙafila, shine wannan aikin da ya kawo mu wannan babban asibiti na garin Gombe, wanda don mu gabatar da shi a cikin wannan rana ta ranar zagayowa na haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar 19 kenan ga watan Rabiul Awwal, wanda ya zo shi daidai da 22 ga watan Septemba, wanda muka dama mun saba zuwa wannan asibiti. A cikin zuwan mu asibiti, wannan shine karo na biyar wanda wannan asibiti ta saba karɓan mu iya karɓa daidai gwargwado. Mun saba muna zuwa wannan asibiti mu gabatar da program ɗinmu, kuma an karɓe mu, kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan a cikin wannan zuwa da muka yi, mun shirya za mu zo mu za mu ba wa marasa lafiya kimanin gado 50. Za mu ba su tallafin kuɗi wanda bai wuci naira 3,000 ba. Sannan mun shirya idan hali ya yi za mu shiga medical ward da female medical wards, da male medical ward da female medical ward. Sannan wanda idan hali ya yi, idan kuma akwai wasu masu, akwai wanda muke saka niyan taimakon gaggawa a kan shi, wanda shi ma in Allah ya yi da akwai yanda za a yi a taimake shi, ma za a taimake shi. To wannan shine abun da ya tattara mu ya kawo mu wannan babban asibiti mai albarka, wanda muna fata Allah ya sa mu yi lafiya mu gama shi lafiya. Barkan Sayyidina Rasulullah.
Shi medical director namu na nan asibitin da management na asibitin nan da kuma dukkan ma'aikatan asibitin nan, ina muku barka da zuwa. Ina muku kuma fatan alheri. Ina fata kuma Allah sa ya lafiya gama lafiya. Kuma Allah ya saka da alheri. Allah ya biya kowa ranar gobe kiyama. Wannan ƙungiya ba kamar yadda shi mai gabatarwa ya faɗa, ba na farko ba ne, ba na biyu ba ne, ba na uku ba. Ni shaida ne, ganau ne kuma. Na ranar da aka kawo takardar ziyara, shi medical director dama zai yi tafiya, yanzu ma haka yana hanya yana dawowa ya je Abuja. So a take da aka kawo takarda na, shi wanda ya kawo takarda na ba shi namba na, na ce masa ko yanzu ne ma in an shirya ni a shirye nake. So na biyu, shi medical director ya bar saƙo cewa in kun zo yana muku fatan alheri kuma yana muku sannu da zuwa, kuma Allah ya saka kowa da alheri duk da baya nan. Bayan haka, na bisa ga ayyuka da wannan ƙungiya take yi, ina wa wannan ƙungiya fatan alheri. Yadda aka fara lafiya, Allah sa a gama lafiya. Shi wanda ya hassasa wannan ƙungiya da wanda suke riƙe da ƙungiyar nan da sauran al'ummar musulmai, ina musu fatan alheri. Allah ya saka kowa da alheri kuma Allah ya musu jagora. Abubuwa da yawa wanda ƙungiyar nan ke yi, Allah ya tafa musu, Allah kuma ya taimaka. Allah ya musu jagora. Saƙona dai shine ga sauran ƙungiyoyi, ina ba da shawara su emulating daga abin da wannan ƙungiyar take yi. Tabbas in ana irin wannan, insha Allahu, ma'ana misali shi mara lafiya ba dama magani ne in ya zo ya sha a asibiti a lura da shi ba. Akwai da yawa wanda suna, kamar yadda rayuwa yake yanzu, akwai da yawa wanda suna asibitin nan, wasu da yawa magani ba sa iya siya. Ko ranar da shi mai kawo takardar ne ya kawo, sai da na mishi bayani a kai. So wannan zuwa da aka yi, zuwa ne wanda aka yi shi akan gaba. So ba zan ɗauki lokaci ba. Ina da wanda ya zo da wanda bai zo ba, dukka ina muku fatan alheri. Allah kuma ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya saka da alheri.
Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya.
A nan ɗakin muna kwantar da marasa lafiya kashi biyu. Muna da kashi na farko, rashin lafiyan da ba a iya ɗaukan shi, kamar su malaria, su rashin jini wato anemia, su sikila, sickle cell disease kenan, su hawan jini hypertension, su ciwon suga. To su ne muke ajiyewa a ɓangare side A kenan.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wakilin shugaban wannan asibiti mai albarka, specialist na cikin garin Gombe, ita head of nursing na wannan male ward na cikin asibitin, coordinator na Qafilatul Mahabba, sauran 'yan uwa da masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba tare da ɗaukan lokaci da yawa ba, na farko muna yi wa Allah godiya da haɗa mu a wannan lokaci a cikin wannan ziyara wanda aka saba yi daga Qafilatul Mahabba a cikin ayyukanta ziyartar marasa lafiya da duba su da yi musu jinƙai da kuma ƙaddama musu abin da ya sawwaka na taimako a daidai gwargwado. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kwaɗaitar da mu sosai cikin al'amarin ziyartar marasa lafiya. Imamu Tirmizi cikin sunan ɗin shi ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da bayani cewa duk wanda ya ziyarci mara lafiya ko kuma wani ɗan uwansa, nadahu munadin, wani mai kira zai kira sa, tibta fi mashyati, tibta wa taba mashyatu, kai kyau kuma tafiyarka tana da kyau, kuma Ubangiji Allah zai sanya masa wani gida a aljanna. ‘Yan uwa, wannan abu ne wanda yana da muhimmanci. Shi mara lafiya daman abu biyu ne ke damunsa: yana buƙatan ya maida ko ya samu lafiyarsa ta dawo masa, na ɗaya kenan. Sannan yana neman muwasat, wanda zai zo ya tsaya tare da shi, ya gaishe shi, ya nuna masa cewa wannan abin da ya same ka abu ne wanda zai iya wucewa, abu ne wanda yana neman lokaci da idan aka yi haƙuri zai iya wucewa. Sannan babban abu shine ba kowa ba ne Allah ya ba shi ikon siyan magani ko kuma kula da kansa ko zaman cikin asibiti. Abu ne wanda mun sani yana da wuya. Kila wani mai mara lafiya ya zo da niyyan zai zauna asibiti kwana ɗaya ko kwana biyu, to amma bisa dalilin rashin samun lafiyansa ya yi sati ɗaya, wani ma wata ɗaya, wani ma shekara ɗaya. Duk yadda Allah ya rubuta masa zama a asibiti, haka zai ta jinyan zaman asibiti. To wannan zaman yana buƙatan ɗan uwa da abokanai su ziyarce shi, su duba shi, su kwantar masa da hankali, su taimaka masa, su agaza masa bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa Qafilatul Mahabba kullum tana sada danƙon zumunci tsakanin ɗan uwa. Ba lalle wanda ɗan uwanka da ka san shi ko kuma kun fito ciki ɗaya da shi ba. Ɗan uwa ma'ana duk wani musulmi, duk wanda ma ba musulmi ba, wanda akwai ƴan uwantakan ɗan adam adamiyya ta haɗa ku, ko ba musulmi ba ne, a zo a taimaka mishi, a zo a agaza mishi saboda ya samu lafiya, ya fito daga wannan kunci wanda ya shiga a ciki. Kuma sanadiyan kasancewar wannan lokaci, wannan wata, wata ne mai muhimmanci a gare mu, watan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi yasa muka ga cewa kowa yana da yanayin da zai yi celebrating ko kuma ya yi farin ciki da wannan maulidi. Akwai wanda zai ciyar, akwai wanda zai raye daren yana sallah, akwai wanda zai azumi, kamar da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da aka tambaye shi me yasa yake azumtar ranar Litinin, yace ai ran da aka haife ni. To manzon Allah yana azumi, yana yawaita azumi ranakun Litinin. Saboda haka mu mun ga cewa wannan rana za mu zo mu duba marasa lafiya daidai gwargwado abinda Allah ya sauwaƙa mana, muka samu muka haɗa tsakaninmu, za mu zo mu agaza musu da shi, babu kaɗan babu da yawa. Saboda haka insha Allahu da wannan takaitaccen bayanin muna yi wannan asibiti da shugabanninta godiya da suka bamu wannan dama da za mu samu ladan tare gaba ɗaya. Allah ya taimake su, kuma muna addu'a Ma marasa lafiyan nan Allah ya ba su lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Duk wanda yake da jinya, Allah Ubangiji ya yaye masa wannan jinyan da yake yi, kuma Allah ya ba su haƙurin wannan ladan haƙurin da suka yi da jarabawan da Allah ya ɗaura musu a cikin wannan lokacin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaskiya mun gode, mun gode. Allah saka da alheri, Allah ƙara buɗe muku hanya, Allah ba ku abun da kuke nema, kuma Allah bishe ku duk inda kun je, Allah na ta kiyaye ku. Shine abun da na gani dan iya faɗa muku. Allah saka da alheri. Mu fatan mu, mu ma mun samu karuwa ko wani abu, kuma mu muna so mu ma mu samu kanmu a cikin wannan abun da kuke yi, kuma abun taimako da muna ta yi duk inda muka samu kanmu muna ta gode ma Allah. Kuma duk inda kuka je Allah zai bishe ku, mara lafiyan Allah zai na ƙara ba su lafiya.
Muna miƙa godiya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya ku da gidan aljanna. Ziyaran da kuka yi, Allah sa wasu daga cikinmu su ma su yi sha'awan haka, wannan tallafi da kuke zuwa ku yi ziyara, su ma su ji ƙarfin gwiwansu su shigo cikin wannan al'amari. Eh, Allah ya saka kuma da alkhairi, mun gode.
يا جبار يا الله، يا